Masu fama da matsalar ciwon shuga, kana samun yawan kasala, yawan mutuwar jiki gaba ɗaya, yawan magos, rama ba gaira ba dalili. To ɗan uwa, in dai ka san kana fama da matsalar ciwon shuga, ka guji shan abu mai zaƙi, ka guji shan abubuwa masu zaƙi, ka dinga motsa jikinka, ka dinga abin da ya shafi motsa jiki ko a zaune ko a menene. Sannan abincin da za ka ci, ka dinga cin abubuwa da za su ƙara wa sinadarin jikinka lafiya. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da ake so mai ciwon shuga ya dinga amfani da su. Ana so ka dinga amfani da garin habbatus sauda, ka dinga amfani da hulba, ana so ka dinga amfani da garin zogale. Wa'innan abubuwan za ka iya haɗe su guri ɗaya, ka dake su, ka dinga zubawa a kunu kana sha. Za ka iya ɗiba su cokali kana afawa kana korawa da ruwa. Za su ƙara maka ƙwarin jiki, garkuwar jikinka ƙwari. Da izinin Allah kana amfani da su, kana bibiyar likita. In dai kai amfani da wa'innan magungunan, in dai kai amfani da wa'innan magungunan, ka ci gaba da amfani da shawarwarin likitoci, yawan motsa jiki, yawan abin da ya shafi cin kayan itatuwa, zai taimaka maka da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 081 22 94 4448.